Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ga mu Hajj Village akan program da muke kawo muku kowane shekara zuwa Hajj akan Hausa Television. Ni ne naku Abdulmalik Usman Martaba. To, gashi mun zo mu duba dai shirye-shiryen da manyanmu suke yi kafin zuwa hajji na, mu tambaye su questions game da zuwa hajjin shekaran ga ko ya dai yi, don na san mutane kowa na ga shekaran ga ya fi na wancan shekara. To, ga mu da mu shiga dai mu tambayi uwayenmu da manyanmu batun zuwa hajjin ga, ya suka gan shekaran ga, kuma ya da su yi da mu, mu 'yan zuwa hajjin ga shekaran ga. To, da mu shiga ciki mu duba ko ya labari yake, mu tambayi manyanmu ko me ake ciki. Muna live on Hausa Television, muna Hajj Village. To, na gode.
إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك.
A ba mu sani ba.
Alhaji Musa sai ka yi.
Okay.
لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك.
An yi ma mai shi ne, shi bai zo ya ɗauki ba.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Gani ni da babana Alhaji Musa, muna dan tambaye shi wani labari ko me ake yi nan ga, don mun ga ana raba kaya kuma mun san ana fingerprint nan ga. Muka zo bari in tambaye shi ko ya processing yake.
Process dai alhamdulillah. Process alhamdulillah, kamar yadda kuka gani fingerprinting yana tahiya, kusan an yi nisa cikin kashi 100, an yi kusan kashi 80 ko da 8. Don kwanaki in ka zo wayannan kujeran da ka gani layi ne har can, tun daga nan har can. Idan mutum ya zo da passport ɗinsa, akan kawo wurin wannan, shi zai take note, zai rubuta lambobin passport da sunan da ke cikin passport, ya so ya kawo ma ainihin wannan. Wannan shi kuma zai cross check, ya duba, ya tabbatar da passport nan daidai ne, sannan ya baka dama ka shiga, ya so ka je ka yi fingerprint. Dan uwana kenan da kowa ya san shi da Alhaji Auci. So ina kai ka tambaye shi akan processing da suke yi sannan mutum ya shiga ciki.
To, Alhaji Auci, ina neman tambaye ka, menene amfanin fingerprinting ga da kuke yi? Akwai wani amfani da ya ma mutane za su?
Amfani da ke ciki shine kowane shekara muka je haji, ana jimawa daga kamin a fita. Ana yin 4 hours, 5 hours kamin a fito waje. Wannan jin boli, wannan jin yunwa. To wanga da process na ke yin shekaran ga, idan aka je shan ba dadewa kuma. Da ka kai no, ba dai kana da kaya ba, kana hand luggage ka fita. Ba wani damuwa. Dalili abin da yasa ake yin wanga abin ke duk wanda zai je haji duka, an ce kowane gari ya yi. Abin da yasa muke yin shi ne kuma kenan. Wannan kuma muna yin shi kuma ba wai ana yin shi kan banza ba ne. In ka biya ma agent ne, ka zo mun gan agent ka, labor agent ka, shi ka shiga. In ka fito protocol ka zo kuma ne mun gan protocol an sign bayan passport na sannan bar ka shiga. Amma ba wai kowa zai zo yi shi ba. Yasa abin da yasa muke nan kenan.
To, wani yi duka ya te shekaran ga?
Da ikon Allah ya te haji. Da ikon Allah. Wanda ya duka ya kare. Ba abin da zai tare shi dai wani ikon Allah.
To, yaushe processing ga dai end?
Processing da yana nan dai har dai kamin dai a zo a ce mana jirgi, kotan mu duka ya kare. Don kotan har dai shirya ce kotan mu ya kare. Kotan kuma an tun biya, board ya kulle. Amma yanzu waɗanda ke suna ke processing su, An tun biya, amma ana cikin process, wani passport bai fito ba, delaying passport ya dame mu kaɗan shekaran ga. Aha, wasu kuma rashin lafiya, wasu kuma suna nisa, abin da sa kenan. In ba ku dai an kammala komai duka, passport dai muna ga da iko Allah an ci gaba, an ci gaba. Almost printing da muke yi, almost mun yi 85%. Almost 85% duka kowane alhajin zai ce shekaran ga ya tabbatar kamar ya zo ya sa hannu gidan ga.
Mun gode sosai.
Nan ga administration office ne, amma baya nan inda Alhaji Munaf yake. Shi administrator, amma baya nan. So I don't think nan gari maganar interview dai ba shi.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, yan ku yi nan ga menene aikin ku kuma me kuke duba kan mutane haji shekaran ga kuma me?
Okay, ofisin ga, ofisin Alhaji Manaf nan ganga ne generally shani harkan visan yake. Domin ya riga shigo nan ganga, meaning is satisfied. Nan ga dai bi ya wuce embassy from IT, ya zo nan ganga sannan ya wuce embassy. So solely this office is for the embassy section.
Okay, okay. To kenan ku kenan nufin wani ya kawo passport shi nan ga shi bai need ya bi wani process daga embassy, ku no da ku process nan ga komai ku kai embassy ko?
Passport nan in ya zo yana shiga offices daban-daban sannan ya kai nan ganga. In ya riga ya kai nan ganga, meaning is satisfied. Domin saboda ya je documentation a assessing shi, sannan ya je other offices a check payment da sauransu shi. Ya kare sannan ya zo IT, sannan ya zo endorsement, sannan a endorse, sannan ya move to embassy. So an ga office ga solely magana da mai da yan nan ga shine if zo office ga nan ga, meaning is going to the embassy, a je a yi aiki kan shi kenan.
Yeah. To mun gode sosai, labarin kenan.
Ga flag nan da aka yi na musamman kusan guda 80, wayanda yake da su za kusan guda 100 ma, da su za a je Saudi Arabia saboda a kakkafa inda alaman tutan Ghana yake. Don in kana nisa da kaga tutan Ghana ka riga ka san wannan tuta ne inda 'yan Ghana suke kenan. Ga sunan, ga sunan ka gani.
Kenan wanga ba ba mutane su ko da kakkafa?
A'a, za a je can ne, can aka kai can za a kakkafa hema ne da duk inda Ghanaians za su zauna. An kafa wa'annan flags don daga nisa idan ka hango ka san cewa inda 'yan Ghana suke kenan.
To akwai wani lokaci da mutane ke bacewa ne ko me yasa kuke?
Maganan bacewa wani abu ne da yake Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan za ka duba nisan Makka da Madina da jihadi da ya yi tsakanin kuma Madina da Arfa, kan da ya je Arfa, ina gama sai da ya zo aka yi yarjejeniya, wannan shekara bai je, ba su yadda ya shiga ba, aka yi yarjejeniya ya koma, sannan sabuwar shekara ya dawo. So aikin Makka duk yanda aka yi akwai ka samu matsala nan da can, wani ya ɓace, wani mota an iya a zo an ce muku mota ya zo ƙarfe 2 saboda traffic, saboda su Saudiya suna canza, suna block traffic. In mota titin gada mota zai zo, in suna son mota 100 ya kai wurin, mota 100 nan ya kai, suna kula da yanayin mutane kuma kada a zo a yi cunkoso ya zan stampede ya ga ya zo ya ɓata abubuwa, an yi kisa. Don suna su block hanya. So matsaloli dai ana samu. A nan ina son in ƙara yi wa ainihin al'umman musulmi, musamman waɗanda Allah ya sa za su yi aikin haji. Kada mutum ka ɗauka aikin hajjin nan za ka je ne ka samu air condition kana bacci da sauransu. Akwai matsaloli nan da can. Wannan dai wani matsalan ba na board ba ne, ya zo ne dole ne ka same shi a haka, sai ka yi shahada. Kuma in ka tashi tafiya tun daga nan ka yi ɗau niyya ka yi shahada, ka san cewa za ka je ka yi ibada ne. Duk abin da ya same ka a can yana ɗaya daga cikin wannan ibadan, kuma aikin lada ne, kuma lada za ka samu.
To, mun gode sosai. Jama'a, shi ku gane kenan batun da ya faɗi, aikin haji ba a ce wurin wasa ko wurin kwana ba ne. Kowa ya gane dole an ya samu wani matsala kaɗan wurin. Su suna ƙoƙari kana da su yi su avoid wannan. Sa kanka tama dai da ta a ga wani kwana ne, a gane an ya samu wani problem kaɗan wurin, kuma wannan ba lalle yana fitowa ga wurin su ba ne ko wurin wani government, a'a. Wannan problem ne kaɗan da ya cika face, kuma wannan kuma yana cikin aiki ne, aikin hajji ne. Sa'an dai ka face wannan problem duka lada ne. Sa ba wani a ce an kwanta nan, no.
Allah ya sa iko, Allah ya sa a yi a kare lafiya dai.
Amin, amin, amin. Documentation.
Kenan office.
Za mu shiga documentation. Nan ga ne suka shirya shirye-shiryen passport ɗin mutane da abubuwa.
Assalamu alaikum.
Nan ga documentation kenan. Nan ga ne ofisin da suke shirya takardu passport mutane, shirye-shirye da duk wani abu da ka sani da ya shafi harkan passport. To nan ga ne suke shiryawa, su tace, su tantance, sannan su tura IT. Sannan ga dai Murtala, ina ga ya yi maka bayani don su ne shugabannin documentation. To, bismillah, in charge of documentation.
Hajiya.
TV ne, sai ku biyu sai ku tsaya.
Sai ka yi time.
To, bismillah, to, bismillah.
Ga Kadiri kuma na.
To, bismillah. You ask them.
Hajiya, menene aikin da kuke yi nan ga muke neman mu sani? Mun san documentation dai, amma maybe wani dai daga Turanci dai ya san wani abu ne haka. To in dai ke ki explain mana ko da mu gane.
Salamu alaikum. Gaskiya dai nanga ana kira nanga documentation. Documentation na is about processing aikin da muke yin na nanga. Shine ne mai, it's about passports muke process. In kaman wani zai je haji, mai shi ya zo ya biya kuɗi. Before mai shi ya biya kuɗi, first of all, mai shi ya kamata yana da passport, yana da ID card, da 12 passport size pictures. Mai shi ya je ya biya, au ya biya ma yan Hajj board ko ya biya ma agent. Then aka yi aikin nan, sha a kawo muna nan, nan ga ne processing. Mun sa, mun yi process visa form ce ga, she mu sa sunaye komi mu attach to the passport. Insha Allah, sha kai embassy a buga musu visa.
Ok, kenan wani ya samu visa duka ya yi te kenan. Ko akwai wanda suke samun visa, sai ku samu wani problem akan zuwa mai shi?
Gaskiya dai wanda ya samu visa, kan da Hajj board na Ghana this 2018 aka design, insha Allah wanda ya samu visa duka, mai shi ya te, unless of course wani matsala ya zo. In kaman VFS da muke yin ga fingerprinting, an iya kai wani passport, she mai shi ya yi, she bai capture ba. Ga boss na Alhaji Nuru. In ya kai wurin Alhaji Nuru, ka gana Alhaji Nuru ya detect, she ce la, a maida da shi, in ba an komo abin ya capture ba, ba abin da mai shi zai iya te. Amma in ya capture dai akwai visa, insha Allah mai shi ya te.
Ok, mun gode sosai. Hajiya kenan ta explain muna kan da wurin su yake. Da mu yi magana da Alhaji Nuru, shi ma ya gwada muna shi ma process. To Alhaji, salamu alaikum.
No, you can say it.
You can speak in English.
But she has already explained, so it's okay. Let's just take what she has No.
said. We want to hear your voice.
Mohammed, you can
Yeah.
It's okay. What she has said.
No, we want you to just emphasize on the problem and how you guys go about it.
Basically, this office is being classified as documentation office, as she said earlier on. And before you do any payment in terms of Hajj operations, this is the first point of call. This is the first point of call. So you bring it, your payment slip, your passport. Passport, we normally insist on biometric passport, not the black passport. That is what we take here. Your vaccination card being approved by any health facility in this country, you add that, and then a 12 passport size photos in addition to that, and you are good to go. But provided you have paid within the time frame the board has given. And then that is all. The moment you get here, we are done with our process, then we move it to the next stage. So it's basically that is what we do here. Thank you.
Thank you very much.
To, alhamdulillah, mun zo mu ɗaya muku tambayoyi kaɗan.
Oh, okay.
Nan ga ofisin IT kenan. IT kuke ce ma wurin?
Eh, IT, IT, IT office kenan.
Aha, to.
To, assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam.
To, Alhaji, mun zo IT office. Me ake yi nan ga?
Actually. Oh, okay. Gaskiya dai nan dai kowane IT, aikin IT ne ake yi daga Hajj Village duka muke yi nan ga. Kamar kan da kuka gani muke apply visas nan kan passport nan, muke yin any IT job duka. Amma the main aikin da muke yi nan ga application na kan system na muke yin shi nan ga. Kamin visa a je embassy a kawo visa, muke apply nan ga tuka a je embassy a kawo visa. Kuma other IT jobs na ke other offices na duka muke yin nan ga.
Okay, to mun gode. Akwai wani problem da ya kuke face ko wani improvement da ka gani from last year to this year?
Akwai improvement dai, kaman kan da kuka gana mun samu sababbin PCs. Last year PCs mu nan ba sababbi, amma this year mun akwai improvement, mun samu sababbin PCs. Shi yasa ya bar aikin mu kuma yana muna sauri, don PCs na muka samu nan suna da processor, suna da high. Shi yasa ya bari aikin mu kuma la sauri sauri. Shi yasa improvement da muka samu this year, kuma ba mu da wani matsala kuma da muka sani dai yanzu dai tukun.
Okay, to mun gode sosai. Mun gode. To, yanzu dai ku ke gane mutanen da suke apply from, like, kamar number of mutanen da suka apply ko?
Gaskiya dai mu muke apply visa, shi yasa muna mu gane kaman this amount of people kamar suka apply, muka apply ma at this time. Ka understand? In kaman mu doke shi kaman mutane 100 ne, mun san kaman mun apply visa mutane 100. Shi yasa muna mu gane wannan.
To akwai cut off point kamar gane ga mutane da da su ko ku wannan ba ku cut off point mutane da ya ci ku apply musu for visa ba?
Cut off point dai wannan an tumbar public ya tun sani. Wannan shi 5600. Shi yasa wannan public ya sani, shi yasa wannan kuma mu muke tafiya da shi. Shi yasa haka nan mu muke tafiya da shi 5600 nan.
Game da protocol da komai ne
Game da protocol da komai da komai duka 5600.
Mun gode sosai, Alhaji. To, Alhaji, so, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, Alhaji, akwai wani kari game da wani yayana ya faɗi batun IT department, ayyukan da kuke yi nan?
To, maganan dai guda gudan nan nawa ne. Namu ne application muke apply visas through abin ga system mu ya je daga Saudi Embassy. Sannan a issue visa ba mutane. Sannan kuma passport ya te, in ya dawo, passport na ya zuwa ya sake dawowa, ya kamata mu duba menene ainihin problem da ke tare da wannan passport, sai aka komo da shi. Sai mu duba mu gyara. Akwai wani ya yiwu passport wani wuri ya dan yage kaɗan ko wani pin ya taba. To mashin nan bai doki ba ko can nan ga kuka yi fama ya te can can kuma su ma sun wahala. Shi yasa ya kamata ya komo, au mu bari a sake sabon passport a ba mai shi.
To, Alhaji, mun gode sosai, mun gode. To, IT department ke ga sun gwada muna ayyukansu, suke apply visa ya te can, kuma akwai number of people da da su shekaran ga. Sa kowa muna roƙon Allah, Allah ya sa su ma aikinsu ya ci gaba, samu kowa ya samu amfanin zuwa haji.
Kaman aikin wanda yake kiran shi aikin da ke da fadala shine kaman yakin fi sabilillah. Yana nuna kaman aikin yakin fi sabilillah Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Hausa TV. Hausa TV.
Wanda hajjin mabrur shi ya fi komai. Sannan muka samu hadisi kuma wata mata ta zo Annabi sallallahu alaihi wasallam tana ce ma Annabi Muhammad, wai ni nake da babana. Babana.